Duk wanda ya san irin haɗarin da muke ciki a cikin wannan al'umma zai san cewa muna buƙatar rigakafi, muna buƙatar garkuwa. To garkuwar shine ta ilimi na alkitabu was sunna, wanda kuma shine abinda malaman sunna suke ƙoƙarin karantarwa, wanda za su karantar da al'umma tafsirin Alƙur'ani da littattafan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwa da sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su na magabata na ƙwarai suke a kai, littattafansu. Waɗannan su ne abin da yake garkuwa ga al'umma. Allah, muna roƙon ka ba mu wannan garkuwa. To soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda duk muka sani, tana daga cikin mafiya girman al'amuran imani. Imani ba zai tabbata ba sai da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban dalilin, babban abin da ya bambanta gaskiyar imani da ƙaryar imani, gaskiyar imani na muminai da ƙaryar imani na munafukai, daga ciki soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su munafukai ba su so Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma muminai sun so Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya ta gaskiya. Kuma domin wato sahabbai, wato domin gargaɗi ga munafukai akan wato abin da suka yi na wanda ya bayyana rashin soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya musu gargaɗi, ya musu narko da uquba wadda duk wanda yake da haƙiƙanin soyayya ta ishe shi uquba. Shine uqubar ba za su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su sake fita yaƙi tare da shi. Wannan ita ce uqubar da, saboda kowane masoyi yana so ya kasance tare da masoyinsa.